Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kowace cuta da maganinta, daga channel YouTube ɗinmu na Alwahadan African TV, wanda muka saba kawo muku shirye-shirye daban-daban da suka shafi magungunan gargajiya, faɗakarwa da ilmantarwa. A kafin mu shiga cikin shirin, kar ku manta, daga ƙasan bidiyon ku akwai inda aka rubuta subscribe, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, domin wannan shi zai ba da dama ku samu kyawawan shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. A kuma alal hakika mun muku tanadin shirye-shirye masu faɗakarwa, masu ilimtarwa daban-daban, wanda muna da tabbaci insha Allah za ku ji daɗin su kuma za ku amfana da su. A shirinmu da ya gabata wanda muke tare da Sheikh Isa Jibrin Kushuba, mun tattauna ne akan matsalar rashin haihuwa, wanda ya karkasa shi gida-gida. To kuma ya tattauna ne akan matsalar rashin haihuwa da ake samu daga ɗa namiji, wato wanda shi ɓangaren namiji ne yake da wannan matsala ɗin, wanda a gaba ma za mu yi magana akan ita na mace, wadda matsalan daga ɓangaren ta aka samu. To a yau mun ƙara ne, mun ɗora ne daga inda muka tsaya wancan, inda a yau ya faɗa mana alamomi guda 14 wanda yake nuna namiji, daga ɓangaren namiji ne aka samu ake wato yake da wannan matsalan ta rashin haihuwa, sannan kuma da wasu alamomin na daban, kuma ya ba da shawarwari da kuma magani na irin waɗannan matsaloli ɗin. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar muku da malam, kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, don haka shi zai sa ku samu daɗin ku samu kyawawan shirye-shiryenmu kuma a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora. Kafin nan nake cewa kamar akram kallah, bismillah.
Jimul la'im wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan channel namu na Alwahada African TV. Karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan abubuwan da ke sa ɗa namiji ba zai haihu ba, da kuma maganin da za a yi amfani da shi don mutum ya samu haihuwa. Duk da cewa matsalan rashin haihuwa akwai buƙatan a ga likita wanda ya ƙware akan wannan fanni. Saboda akwai rashin haihuwa wanda yana buƙata, kamar yadda kuka ji, a yi ma mutum operation. Akwai kuma rashin haihuwa da yake buƙatan a ba mutum shawara ne, ko magani ma ba zai sha ba, shawara kawai yake buƙata. To ashe kun ga wannan yana buƙatan ka samu wanda za su baka shawarwari in kana da matsala na rashin haihuwa. To a yau darasinmu zai zo ne har yanzu muna kan maganan haihuwa ne. Mun zaɓi wannan maudu'in ne ganin cewa da yawa za ga idan ɗa namiji bai haihuwa yakan danganta abun ne ga matansa, wani sai ya ta ƙara aure ɗaya, biyu, har uku ba biyan buƙata, sannan zai fara tunani ko shi ne bai haihuwa. To akwai alamomin da ɗa namiji zai gane cewa shi ne baya haihuwa. Daga cikin waɗannan alamomin akwai raunin miƙewan azzakarinsa. Wannan shine alama na farko, raunin miƙewan azzakari. Alama na biyu, ya zama idan ya sadu da matan, ruwan da ke fitowa baya yin yawa. Alama na uku, za a same sa da ƙarancin sha'awa. In an ce sha'awa a nan, ana ne sha'awa na ɗiya mace, iya kwana da kwanaki ma ga matan bai damu da ita ba. Wannan yana daga alamomin da ke nuna shi ne bai haihuwa. Duk da dai cewa za mu faɗi alamomin ne, amma abin da ke yanke shawara gaba ɗaya ga wannan ba zai haihu ba shine in aka samu likita ya yi aune-aune. Kamar yadda na faɗa muku, wani alaman za ka ga wani mutum za ga Allah ya yi shi ba zai haihu ba ne, wani kuma aljanai ne, wani kuma rashin lafiya ne. Na huɗu shine zai rinka jin zafi A marinansa, zai rinka jin zafi a marinansa, sannan marinan za su rinka ɗan kumbura haka, yana jin zafi suna kumbura. Wannan shi ma alama ne da ke nuna namiji ba zai haihu ba. Sa'an nan a wurin numfashinsa, hufunsa, shi ma za a ga akwai matsaloli masu yawa a wannan wurin, shi ma alama ne da ke nuna mutum namiji ba zai haihu ba. Daga cikin alamomin akwai za ga nononsa ya yi girma. Al'ada kuwa sani ‘ya'ya mata su suke da girman nono, amma sai ga ɗa namiji nononsa ya yi girma kamar a ce shi ma mace ne. Wannan alama ne ga ɗa namiji wanda ke nuna shi ba mai haihuwa ba ne. Na bakwai daga cikin alamomin da ke nuna ɗa namiji ba mai haihuwa ba ne, ɗa namiji an san sa a gansa da gashi a fuska, ma'ana na nufin gemu, gashin baki, saje, wannan alama ne namiji. Amma za a ga shi natural gaba ɗaya ma bai da gemu. Ko da kuwa a ce duk gidansa akwai masu gemu sosai sun gaji gashi, sai ga shi yana da ƙarancin gemu. Wannan alama ne da ke nuna wannan mutumin ba mai haihuwa ba ne. Ana iya samun waɗansu wanda ba su da gemun suna haihuwa, shi yasa ce in aka yi bincike da kyau daga nan ne za a gane. Amma dai da ka ganka da wayannan alamomin, musamman ma in sun jeranta, to wannan yana nuna kai ba mai haihuwa ba ne. Na takwas shi ne sai ka ji ba ka jin ƙanshi sosai, har ma ka zata ko wani rashin lafiya na daban ke damunka, ko wani zai sa turare ko min ƙanshin turaren kai ba za ka ji ƙanshin turaren sosai ba. Wannan alama ne. Kenan yaya mutum zai tabbatar da wannan alamomin tabbas na rashin haihuwa ne? Zai yanda muka dinga jero su, zai dinga gani yana bayan wannan alaman yana da wannan alaman, bayan wannan alaman yana da wannan alaman, to zai tabbatar da cewa lallai shi ba mai haihuwa ba ne. Na tara shine bai jin sha'awar ma abinci. Shi abinci dai yana ci ne, bai iya cewa. Kana iya samun kuma wani saboda yanayin jikin mutane yana sha'awar abincin, amma kuma yana da sauran alamomin. Na 10, idan ka taɓa, in ya taɓa ‘ya'yan marinansa, kullum zai rinka jin su da ɗumi da zafi, kamar yadda idan mutum yana shawara ko shawara, wato malaria kenan ko typhoid, in ka taɓa jikin zaka temperature ya zafi, to shi kullum za a samu ‘ya'yan marinansa suna yin zafi. To tunda suna ɗaukan zafi, kun ga za su yi saurin kashe ainihin ƙwayoyin halitta. Na 11 shine ‘ya'yan marinan za su sauko ƙasa, sai ga ba su maimakon su ɗan yi linkin da azzakarinsa nashi, za su sauko ƙasa ne. Na 12 shine za a samu mararraba sosai tsakanin ainihin azzakarinsa da marinansa, don za a gan su marinan suna ƙasa. Na 13 shine marinansa za su yi ƙanana, ba su da girma sosai. Sannan na 14, zai samu mushkila wurin fitar da mani. Mushkila wurin fitar da mani nan suna da yawa. Akwai mushkila wanda yake zai yi sadu da matar nasa, yayi yayi ya gaji ya sauka kawai. Wannan yana nuna alaman shi ba mai haihuwa ba, ba zai iya haihuwa ba kenan. Wani kuma zai yi zai yi, amma zai daɗe kafin ya kawo, sai ya wuce minti 30 ma, wanda yake al'ada bai kamata mutum ya wuce minti 30 ba. Ainihin yanayin jikin mutum, ba wanda ya je ya sha ƙwaya ko ya sha wani magani ba. To sai ga shi ya wuce minti 30, kila ta kawo na ta kawo ta kawo shi ina, sannan daga baya da ƙyar zai zo ya kawo, in ma zai kawo sai kawo ruwan kaɗan. Wannan alaman rashin haihuwa ne. To akwai kuma wanda yake za ga shi mutabakkiran ne, yana farawa nan da nan cikin minti 5 shi ya riga ma ya kawo. To wannan shi ma yana nuna ba mai haihuwa ba ne. Sa'annan sai kitse, zai zama mani idan ya fito yana da yawan kitse. Duk mutumin da yake da yawan kitse a mani, wannan shi ma alama ne da ke nuna ba mai haihuwa ba ne. In aka auna maniyin za a gane. Sannan akan samu wayanda already dama su suna da alamomin da ke nuna su ba za su haihu ba. Daga cikin irin wayannan mutane akwai sikila. Sikila so da yawa in yi tsanani da wuya zai haihu. To wanda yake mai sikila ne ya san dama shi ba zai haihu ba. A sai na 15, Akwai adduhun, kitse yayi yawa. So za ga mutum yana da ƙaton ciki, girman ciki, ga girman ciki, ga azzakarin da kauri, ga ta kuma yar guntuwa ne. So da haka ciki ma ba zai bari har azzakarin ta shiga cikin farji ya yi abin da ya kamata har mani ya kai zuwa ga mahaifa ba. Idan muka zo bayani akan rashin haihuwar mace, za mu ƙara wadi bayani akan wannan, wanda ke nuna cewa akwai lokacin da yake idan farjin mace da mahaifanta ya yi nisa, to in ba an ba ma'aurata shawara ba za su haihu ba. Irin wannan ne za a ga ya gama jima'i da matarsa, da ta tashi sai manin ya dawo, domin azzakarin guntu ne, bai shiga inda zai kai ta wajen mahaifa ba, sannan kuma ga ƙatoton ciki, bai da wani iko da ƙarfi wanda zai jima'in yadda ya dace, wanda ake ganin a dole buƙata zai biya. Sannan ma kuma za ga ba daman ya ce zai daɗe a kanta, saboda ta wata na kwance har manin ya shiga, saboda shi ma girman jikin shi ya mai yawa, ita ma ya wahal da ita, shi ma ya wahal da kansa. To sannan sai na 16, su ainihin marinan mutum da kuma azzakarin mutum suna buƙatan jini wanda zai dinga kai masu. Wani lokaci za ga idan mutum yana saduwa da mace, idan har ya kai ga yana ciki sai ga azzakarin ta kwanta, to yana nuna kenan jini bai kai wurin azzakarin ba. To mutumin da yake da kitse sosai, yayi ƙaton ciki saboda kitse, jinin baya tafiya inda zai rinka kai ma wa'annan gaɓoɓi guda biyu. Matukan kuma wa'annan gaɓoɓi guda biyu suka rasa isasshen jini, to ba za a haihu ba. Sai na ƙarshe shine za a ji shi kuma gashi da nauyi, da ƙyar ma yake numfashi, yana tahiya yana nishi saboda ƙiba. To mutumin da ke tahiya yana nishi saboda ƙiba, in ba ya rage ƙiban ba, ai bai da wani ƙarfi da iko wanda zai zo ya ce zai sadu da mace. To in namiji ya same shi da wannan alamomi, ya garzaya wurin likitoci wanda suka san wannan ɓangare, musamman ma yana iya garzayawa Alwahada Saidaliya domin a ƙara ba shi shawarwari. In na magani ne a ba shi magani, in na aiki ne a ba shi shawara inda zai je a yi masa aiki don buƙatansa ta biya. Lalle yara da muke gani suna cikin sadakatun jariya. Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba. Subhanaka wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.